Tunatarwa mai amfanarwa, wanda tunatarwa ce wadda za ta amfani wanda zai fara neman ilimi, da ma wanda yake cikin neman ilimi, da ma kuma wanda yake tunanin cewa shi malami ne, ya zama malamin ko bai zama malamin ba. Ban sani ba in kun yi la'akari da yadda malam ya taho da karatun nashi. Duk wata ɗan ba da malam ya kamata ya ɗan takulo, ya takulo shi. To amma karatun kamar ya wuce karatun minti 30 ko awa guda ko awa 2. Karatu ne wanda ana iya yin wata guda ana yin shi. Sakamakon wannan lokacin da muke, daman malam ya ce ilimi da malinta a yau. Kaga wannan salula da take gabanmu, da take hannuwanmu. Kaga wannan ƙarhen da ke da ƙafa uku yake gabanmu, ya taimaka wajen wanda bai kai ya gayi wani abu ba a addinin Musulunci yana gayi. Yana da jikka 60 ta sayan waya, yana da jikka 5 ta sayan tripod, yana da jikka 3 ta sayan micro. To shi yasa zai iya saye ya zo ya kafa ya gaya abin da yake so ya tashi ya tai, sakamakon babu wata ƙungiya da take kare addini ko take kare Alƙur'ani. Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya mai gafara, ya taɓa wata magana, sai yake cewa idan watan azumi ya kama, za ka ganin kowa yana buɗe tafsiri. Ya ce ba komai yasa haka nan ba, ya ce sai dan Alƙur'ani bai da wata ƙungiya wadda take tsaye ta kare shi. Ya ce amma in ba don haka nan ba, akwai wanda in ya zo ya fara tafsiri, da an kunna kasata an saurara, sai a ce kai, daga yau ka bari, ka te majalisin malam wane ka zamna a yi tafsirin nan da kai, a jira nan da wasu shekaru a gani ko kana iya yi. Kaga a cikin ilimin muka akwai journalism ko ilimi na bada labari ko? Baka taɓa jin wanda bai wannan karatun ba ya zo ya ce bari in je gidan rediyo in bada labarai, ba a yi. Saboda ilimi ne masu shi suna da ƙungiyar da take kare shi. Sannan ilimi na koyawa wagga a école ta zamani da muka sani, baka taɓa jin wani ba ya zo ya ce shi ma koyawa burgiya take, bari ya shiga class ya koya ya hito, ba a yi. Amma wane ilimi ake ma kutse? Ilimin Allah shi kaɗai ake ma kutse. Kenan yana da kyawu gwamnati ta sani, har in za ta kare ilimi na duniya, to shi ma ilimi na addinin Musulunci ya kamata a ɗaukan mai mataki. Saboda ilimi ne wanda in ka ɗauki hanyar malinta mabiya ke gare ka. Kar a zo a yi da'ufa ɗalibu wal matlub. Kar a zo a yi fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Shi yasa malam ya ce ilimi da kuke gani bai samuwa kyauta. Ilimi da muke gani dole sai da karatu ake samun shi. Babban matsalar da ke da kwai wadda malam ya riga ya gaye ta, ɗalibai da dama suna tunkahon cewa su ba su da malami. Duk wanda ka ji ya ce bai da malami, bai gano menene asalin addinin Musuluncin ba. Shi yasa malam sai ya fara da fiyayyen halitta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kai mu koma ga babanmu Annabi Adam. Ni Allah ya ce? Fatalaqqa Adamu min rabbihi mi kalimat. Wannan kalimatin Adam shi ya to da su? Daga wa aka to mai da su? Daga Allah ko? Sannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce wa innaka latulaqqal Qur'an min ladun hakimin alim. Da ya kasance manzon Allah yana sauri, sai kuma Allah ya ce mai wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu.
Kai can sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mashi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Dan Allah, a wannan wajen gaba ɗai akwai inda Annabi Adam ko manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake nuna cewa ba su bi ta wata hanya ba suka sami ilimi, kawai su suka tsaro wannan ilimin suka same shi? Babu shi ko? To dan shi yasa wanda yake neman ilimi, to dole sai ya nemi ilimi ta in ya gusa daga nan ya gusa daga nan, in ya gusa daga nan ya gusa daga nan. Kenan mai neman ilimi sauri ba nashi ba ne. Idan dai ka san hawainiya, yanda ka ga hawainiya tana tahiya, a wani lokaci in ta ɗaga ƙafa ta aji sai ta yi kwana huɗu take ci gaba da tahiya. To mai neman ilimi shi ma haka nan ne ya kamata ya nemi ilimi, ba wai ya nemi ilimi da gaggawa don ya zo ya gayi abin da yake so. Idan ka ɗauki ƙissa Annabi Musa da shi da Khadar, ita kaɗai, ita kaɗai cikinta akwai koyon ilimi, akwai haƙuri da malami, sannan kuma akwai haƙurin da malami yake yi da ɗalibi a wannan ƙissa gaba ɗaya. Saboda Annabi Musa manzo ne ko? Ya yi magana da Allah ko? Maji daɗin Allah ne ko? Ulul azmi ne ko? Wai sai Allah kuma ya ce ma Annabi Musa ya je akwai wani malami ya ɗauki ilimi a kai. Kaga Annabi Musa bai nuna cewa ba shi ulul azmi, bai nuna cewa ba shi annabi ne, bai nuna cewa ba shi manzo ne, ya za a iya je neman ilimi wajen wani? Amma yanzu sai ka ji wani ya ce ni ba ni sauraron karatun malamin wani. Shi kuma malam wani gajiyar shi ce kake ci karatun da kake yi a zane. Da malam wane bai yi tsaye ba shekara 30 da ta wuce, aka zage shi, aka jehe ya, aka mai ƙazahi, aka mai sharri, aka ce kwarto ne, aka ce ɓarawo ne, wallahi da baka samu damar da kai zamna ba da sunan Izala ko da sunan wata aƙida kana wannan wa'azi. Annabi Musa ya tayar da ɗan aiken shi a wajen wannan malamin. Shi yasa kaga malamin da zaka koyan karatu gare shi, shi ya dace ya aza maka sharaɗin ɗaukar karatu, ba kai ya dace ka nemi sharaɗi ba wajen malami ko ka aza. So da dama malam zai cewa za mu karatu lokaci kaza, sai a ce mu muna da lokacin. Malam wa kuma kai ne ma kake. To Annabi Musa sharaɗi aka sa mai, annabin Allah ne. Wai dan mu ji mu da ke neman ilimi da ku da ke sauraron mu. Annabi Musa da ya zo za su fara tahiya, mi ya ce? Ya ce lan tastati'a ma iya sabara. Annabi Musa, ba ka iya haƙurin tahiya da ni, bale ka yi, bale ka sami ilimi a ƙasa na. Annabi Musa ya ce mi zai iya ko? Suka yi tahiya uku ko? Suka yi fantalaka fantalaka ta uku. Ta farko malamin da ya yi ya kashe asafina, ya kashe jirgin ruwa. Annabi Musa ya mance da an same sharaɗi, an ce duk abin da ya ga an yi kai ya yi kai ya magana. Sai ya ce ka kashe ko jirgin mutane kuma dan wannan mutanen su dirme a cikin ruwa. Ya ce ka zo da abu mai girma, ka zo da abu abin kyama. Sai malami ya tuna mashi ya ce ka mance na ce ba ka iya tahiya da ni? Sai ya ce to kuma ya za a yi ka kama ni da abin da na mance? Idan kakka ba mi, kakka ba raina wahala. Sai suka ci gaba da tahiya ko? Na biyu da aka zo, malam ya samu mi, ya sami yaro ko suna wasa ko, malam ya kashe shi. Malaman tafsiri wasu sun ce ya cire kai, wasu sun ce ya gama kai da katanga ya hoshe, wasu sun ce ya kashe. Ya aka yi? Nan ma Annabi Musa ya ce a qatalta nafsan zakiya, za ka kashe mutum wanda bai kai a kashe ba, wanda bai balaga ba, bai komi ba. Hallau da ya ce mai laƙar ita shay'an nukura, ka ƙara zuwa da wani abu abin kyama. Ya ce ma Annabi Musa ka mance yadda muka yi da kai? Ya ce in na sake tambayar ka wani abu, to kakka abokance ni wajen tahiya wannan karatu. Ya ce ka yi ƙarshen yi mana uzuri. Ya ce qad balagta minni uzra. Kadiba, annabi ne yake neman ilimi, amma kadiba kalaman da yake aiki da su, ba wai kalamai ne ba wanda ni nake aiki da su.
Ya ce qad balagta min ladunni uzra, ya ce ka yi mini ƙarshen uzuri. Yanzu kuma sai suka ci gaba da tahiya. Da suka zo da sunan mutane su karɓe su a matsayin baƙi ko su ba su abinci, sai ba su karɓe su ba. Kuma haka nan dai Khadir ya sake ganin katanga ko ta karkata za ta faɗawa. Ya ce ma Annabi Musa, zo mu kama wannan katanga mu miƙar da ita. Bai ce ba bai kama, bai ce ba aikin wahala ne, bai ce ba malam kana da ɗaya ni ka sa ni aiki. Ka san yanzu haka na ake yi, malam da ɗayan shi amma ni sai ya kira ni ya sa ni aiki. Ko a makaranta 'yan yara sai ka ji suna cewa haka nan. Ba su san karatun da yake ba su ba daban, kuma sannan da aikin da yake musu daban. Haka nan Annabi Musa ya cire kaya ko aka gyara wannan katanga ta miki. To da yake Annabi Musa yanzu kuma an hana shi magana, bai iya cewa komi, sai ya ce to malam da dai ka ɗan amshi ko kuɗin aiki wanda muka yi musu. Daga nan ne sai malam ya ce ni haza firaqu baini wa bainika, amma sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara. Ya gaya mishi, ya ce wannan jirgin ruwa da ka ga na bigi, akwai wani sarki azzalimi, in mun tai gaba zai amshi. Ya ce wannan yaro da ka ga na kashi, uwayen shi mutanen kirki ne, yaron zai iya tashi ya zama masa fitina, ya zama masa ɗan kuka. Sannan ya ce wannan katanga da ka gani, katanga ce wadda akwai arzikin wasu marayu suna can a Madina, kai katangar ta faɗi arzikinsu ya faɗo, wasu su zo su kwashi. Annabi Musa ya san wannan ilimin? Bai san wannan ilimin ba ko? To shi yasa a nan duniya babu wanda zai tsaye ya ce ilimi wannan ba zai bi ta hanyar malamai ba. Kaga dai Annabi Musa ta inda ya biyo ko? Kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya biyo ta mala'ika Jibril ko? To kana so ko ba ka so, sai ka bi ta ƙarƙashin malamai za ka zama malami. Amma in ka bi ta takarda, amma in ka bi ta salula, za ka zama malin malin riga wadda malamai ke sawa, kana iya sawa amma kai ba malamin ba ne. Idan dan haka ya ku ɗaliban ilimi, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a cikin Alkur'ani akwai wata aya. Kaga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kowa ya san abin da ya zo da shi huda ne ko shari'a ne ya zo da shi ko? Amma me yake ce makafiran Makka? Ce musu yake wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Cewa yake ko mu dai ko ku, akwai wanda yake kan shari'a ko kuma akwai wanda yake akan bata mabayyani. To yanzu in ka tashi yi ma babban malami raddi, an san shi ya gina mutane a Maraɗi, ya gina kowa, ɗai rana ba a san ka ba, sai ka zo wannan malamin shi za ka fara cin mutunci. Ba ma wai kai ma ka yi yanda manzo Allah ya baka yi wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. A'a, abin da kake so ka ce shi wannan malamin mai shekara 30 yanzu bai iya ba, ni na gano ta shekara 30 da yayi duka garma garma ne yake baku wannan karatu. To manzo Allah shi ya ce wa inna iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin, kuma kai yanzu sai ka zo kawai haka nan ɗaya rana malamin da kowa yarda da shi, malamin da kowa ke ji da shi, kawai sai ka tashi ka mai wulakanci, kuma sai a zira ido sai ana kallon ka. To da akwai ƙungiyar da ke kare addinin musulunci, ba za ta bari ba ka ci mutuncin kowane malami, wallahi sai ta ɗauki hukunci akan wannan malamin. Shi yasa raddi ko ba hana addini ba ko, amma yana da dawabit ko, sannan kuma yana da hudud wanda ba yiwuwa ka tsallaka su. Amma yanzu sai ka gani malami ya haihe ka, malami ya yi jikoki da kai, a cikin raddin ka sai ka zage shi. Wa ya baka dama? Ba wanda ya baka. A cikin raddin ka sai ka siffanta shi da wani abu, ko ka siffanta da kare, ko duk karatun da za ka ɗaukowa, duk hadisan da za ka ɗaukowa, babu inda ke aka ce ka yi raddi ka kalli shaksiyan mutum ka ce wanga baki ne ko gajere ne ko wani wane ne. A cikin saha ilimi babu. Duk wanda ka je yana raddi yana tsakuro wannan abubuwan, to kasancewa bai da gaskiya. Kan ma ka ba kanka wahala, saboda mai gaskiya tsayawa yake a bayanin ilimi ya zuba hujjojin shi, in ya so ya yi gaba, hujjojin ya su za su tabbatar da abin da yake. Shi yasa kusa kusa da shekaru sun kai 10, akwai malamin wanda ya ɗan yi tsokaci akan wasu karatuttuka na Malam Jafar da na Albani, amma ba a samu sati 2 ba kuma ya dawo ya warware kayan shi. Saboda me yasa?
Saboda abin da suka gayi gaskiya ne, kuma saboda sun yi dan Allah ne. Sannan nukuta ta ƙarshe wadda zan ɗan taɓa magana, Malam ya yi magana ya ce, shin dole sai ka yi zurhi a kan karatu za ka koyar? Malam kuma ya ba da amsa ya ce ba sai ka yi zurhi ba, amma ka tsaya iya kuɗinka iya shagalinka. Wanda za ka koya ma masu buƙatar izihi ɗaya ne, kana da izihi 5, kuma an yarda izihi 5 in ya zamna ko, to za ka iya koya musu. Wanda suke da Ƙur'ani ne za ka yi masu tafsiri, to ya kamata ka je a yi gwaji na tafsiri ko a ga za ka iya ko ba za ka iya ba, in ya so sai a barka ka tai. A makarantunmu idan za a ma yaran musabaka ko ta harda ce ta Alƙur'ani, me ake yi? Sai an dinga turo malami ɗaya ya zo ya shinshina ya shinshina har da ka ta yi, sannan ka hau mambari ko ba ta yi ba, a sake turo wani malami ya shinshina ya shinshina. Shi yasa in aka ji wani taya ba ta yi ba, sai a ce kai wani ka yi haƙuri ka ƙara nuna wannan karatun shekara mai zuwa, in ya so sai a yi wannan da kai kenan. Dan haka sannan kuma malam ya yi magana cewa tabi'ai ba ma su fara magana ba akan masail na addini ko kuma abin da ya shahi addini har sai sun samu certificate daga manyan manyan malamai. To yanzu ba certificate ba ake nema daga manyan malamai, a'a, manyan malaman ake sa a rusa. Ba dan komi ba sai dan mi? Sai dan kamirar kawai da ake ɗauka ana aza ka kawai. Su wannan malaman wanda kake ƙoƙarin rusawa, in kai karatu na awa guda, in ga wani kai jiyo shi sun sani, amma su saboda karatun da aka koya musu sun koye shi ne a cikin ladabi, to ba su da lokacin da za su maida maka magana, sai dai a barka da irin mu masu tasowa, mu sai mu maida maka magana. Amma shi wancan malamin abin da ke gaban shi ƙoƙari ne yake za a sauke Sahih Bukhari, ƙoƙari ne yake za a sauke Adabul Mufrad, ƙoƙari ne yake tafsiri har an sauke, maimaici ne ake, an kai ko Suratul Fatir ko an kai Saba'i, kai kuma kana nan kana taba kanka wahala akan hadisin da baka fahimce shi ba, akan hadisin da baka san takrijin shi ba, akan hadisin da baka san isnadin shi ba, akan hadisin da in an ce ka gayo littafin hadisi guda 10 an baka aiki, ko kuma in an ce ka karanto ka bado sunan littafi na rijalul hadisi ko na siqat ko na menene, ba za ka iya ba da. Su wannan malaman duk sun wuce wannan karatun, sun yi shi, sannan kuma ba sun yi shi ba ne a garin da kake kai yanzu kake tunanin a nan kaɗai za ka samu ilimi. A sun yi ilimi ne da rihila, kamar yadda Imamu Shafi'i suke cewa idan kana son ka ilimi ko kuma idan kunci ya maka yawa a neman ilimi ma, idan kana son ka yi ilimi to dole sai ka yi balaguro. Shi yasa babu wani babban malami da malam ya gayi nan ya yi ilimi cewa ƙasarsa kaɗai ya same shi, sai ya hita yake samun wannan ilimi. Kenan ya kamata a ce an shaide ka kahin a ce mi karatu kake badawa. Sannan kuma malam ya gayi nukuta mai mahimmanci, ya ce akwai karatun da duk ƙwarewarka sai gaban malami za ka fahimta shi. Kuma wannan magana ce ko shi yasa Alƙur'ani ma sai Allah maɗaukakin sarki mai girma yake cewa la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasu ma'uko, tunda lokacin suna manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi izgili da mi da wannan kalmai, saboda tana da mi, tana da fassara bi, sai suke aiki da mummunan fassara ko sai suke barin fassarar ta kirki. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to ka a ce haka, amma a ce haka. To dan shi yasa idan ba a gaban malami ka ɗauki karatu ba, to kalmomi da dama za ka dinga masa fassara wadda ka ga dama. Sannan kuma ka sani cewa shi addinin musulunci gaba ɗaya Allah ya sa wani hukunci wanda idan ka tsallaka shi, wallahi duk abin da ka yi to za ka zuwa ne ka iske aikinka haba'an mansura, za ka iske shi ƙura ce abin shekewa. Allah madaukakin sarki ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan Allah, Allah bai zama adali ba. Ba dole ba sai kai magana akan addinin musulunci, ba a tilasta maka ba, ba a ce ba dole sai ka zama malam ba, ba a ce dole ba sai ka yi karatu ba. A'a, in dai ka san wannan abin da za ka gayi kai kanka ba ka yarda da kanka ba, Ko kuma wani malami ne ka ji ya taɓa magana kan wannan mas'alar, kai baka karanci wannan mas'alar ba ciki da waje, to bai dace ba kai kanka ka zo ka zamana ka yi ma wani malami raddi, ko ka ce wannan malamin abin da ya karanta ko hadisin da ya karanta bai gano wannan hadisin ba. A da ka zo kawai za ka raddi, sai ka ɗauki hadisin, sai ka ce hadisi na kaza na kaza yana da kaza, muna jin malamai suna mai wata fasara ko suna mai wata ɗoka, amma mu za mu zamana mai hoshin baki ga wannan hadisin don kowa ya fahimci wannan hadisin. Amma sai ka zo sai ka yi zamne, sai ka ce akwai wani babban malaminmu, duk da kowa ya san shi, an yi wane ne, an yi wane ne, za mu mishi raddi, mun yi mashi kaza. Ba abin da kuka yi mishi. Ka zube kawai dalili, ba sai ka ce wane ba ne. In wanan ne, an san wanan ne, in kuma ba haka nan ba ne, an san ba haka nan ba ne, in kuma haka nan ne, shi wanan muna kyautata zaton cewa in ya san ba daidai ba, sai ya dawo ya ce ba daidai ba yi. Saboda yana cikin abin da ke nuna da'awarka tana karɓuwa, a ce daga lokacin da ka fara har zuwa wani mataki an samu ɗalibai bayan ka wanda ba su da adadi. To irin wannan malaman suna da ɗalibai wanda ba su da adadi. Irin wannan malaman da ake ƙoƙarin rusa da dama na akwai wanda duk ɗalibansu ne sai karatu ƙarƙashinsu, amma mai ƙoƙarin rusa bai da ɗalibi ɗaya wanda zai cewa yau shine ɗalibi. Kenan dan haka, ya ku yan uwa musulmi, wannan maudu'i da malam ya ɗauka, na ce muku ba maudu'i ne ba ne mai karewa a lokaci guda. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan shi, kuskure ko tuntuɓe shi wanda muka yi, Allah ya yahe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.